Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
To kusan dai makasudin wannan zama namu zama ne akan zaman lafiya, kuma yarjejeniya ce ta zaman lafiya bisa yadda muka ga zaɓe yana karatowa da kuma yanayin da muke gani ƙasar tana neman ta tsinci kanta da kuma ita kanta jihar. Ba za mu so a ce an yi tashin hankali a cikin wannan jiha ba, kuma ba za mu so a ce an yi faɗace-faɗace ba. Shi sa muka zauna muka duba meye zai kawo mana hanya ta zaman lafiya. Shi sa muka ƙirƙiri wannan yarjejeniya, ga ta a rubuce, kowa zai sa hannu, kuma muna fata a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya. Mai dawa, bismillah, bari mu fara da kai ga
Ano, a jeberin kana da biro. Kana taka ni. Za mu sa hannu, amma bisa sharaɗin duk mutumin da ya taka mu, to dan ubansa mu ma za mu taka shi. An fahimci wannan? Yawwa. Ba wani abu da mutum zai zo ya nuna mana shi. Sai me?
A shi kenan. Your Excellency.
To, masha Allah. Wannan ce ta ko?
Eh.
Kamar yadda ku jami'an tsaro na ciki kuka nemi da mu zo mu yi wannan signing don tabbatar da an yi zaɓe lafiya a wannan jiha tawa da nake gwamna. Wato an ce kowa ya je yaƙi sarki ya taya. So na fi kowa fatan son zaman lafiya, kuma na fi kowa fatan a yi son a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. So magana ta gaskiya, ba za mu bari wani mutum don saboda yana ganin ba shi da kunya ko ba shi da tarbiyya, ba ya kishin al'ummarsa, ya zo ce zai kawo mana shakiyanci a wannan jiha ba. Ko da kwa girman kansa da ike ji ya kai girman dutsen tanshi, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Za mu dilin da shi daidai da abin da doka ta tanada. Demokarasi shine ka zaɓi abin da kake so, wani ma ya zaɓi abin da yake so. Kuma alhamdulillah, mu a wannan jiha muna yin zaɓe free and fair election. Jam'iyyar mu ba fitina a cikinta, shugabanmu kowa ya san mutumin kirki ne. Don haka mai girma ɓangaren hukumar tsaro ta ciki, ina tabbatar maka da cewa ni as an executive governor na wannan jiha, so bani da wani haufi, kuma jam'iyyata ba ta da haufi, ko daga ganin yadda muke ƙoƙarin an yi signing na yarjejeniyar za a yi zaɓe cikin zaman lafiya.
Ina ofisa?
Na.
Bisa dukkan alama ba zaman lafiya aka zo a yi nema ba.
Me yasa zaka ce haka?
Wannan saye-sayen hannun da saye-sayen hannun da shirme duk ɗaya ne. Zuwa aka yi a ci mutunci na. Inda an san haka ne sai a gaya mun tun a can gida kar ma in zo. Simple.
A to me kai?
Baka ji abin nan mutane wani ke buɗe baki ke faɗa kaina ba? To ana so annan ba ɗan jihar nan ba ne ni. Ɗan jihar kakana ma na aka haife shi, ubana ana aka haife shi, uwata ana aka haife shi, mu ma anan aka haife shi. Kar ba wannan, ka je ka tambaya ka ji. Ka je ka tambaya ka ji.
Ai abin da nake so ku gane, ai da ɗan gari da ba ɗan gari ba, ai kowa zo duniya baƙo ne tunda zai tafi.
Mutum da zai ci a ina wasu wasi a kanmu ije i bincika. Mu ne wannan jihar.
Mai dawa.
Me?
Ka daina nuna kai ɗan ta'adda ne. Dama duk garin nan zargin ka ake, ana cewa kai baƙo ne kuma baka taɓa zuwa da alkhairi ba. Wannan bawan Allah, wannan gwamnan, wallahi ya fi mu gaskiya. Ka duba kalamansa a tsanake ke magana cikin ilimi da lumana da kwanciyar hankali.
Ba wani mahaluki baƙo da zai zo ya ci mutunci na a cikin mutane in ƙyale shi. To sa'a ku ɗaya wallahi an ce kar zuwa da masu aiki da an ga aika aika a wurin nan.
Ayya.
Billahi lati.
Bismillah.
Bismillah. Ai ka je zo kun. Bai fa san komai ba.
Ya fi mu gaskiya da ya tashi ya kaɗaita sunan Ubangiji ya ce bismillah rahman rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kai da ka tashi Zagi kai, bawan Allah nan mai ilimi ne na addini, masanin Allah ne.
Ni ba ma guje ne ni. Kai na ga kanka yana rawa akan bawan Allah nan.
Ba a'a, ai kai ne nawa.
Wuce mu je.
Kai ne nawa. Kai ne na Allah ya taya ma.
Mu je.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.